Kaga nan na rato wuya, sai in gigara, sai in taho da wuya kawai, sai in bar gangan jiki.
Ranka shi daɗe.
Alhaji, nake ganin ka kuma a gigice.
Ranka shi daɗe, an yanka ta tashi. Rabe muna murna bako ya tafi, ashe mugun yana ɓangare. Rabe da ka tura shi caji ofis aka kulle a birni.
Za a sake ba. To ina son tambaye ka. Wane ne ya sanadiyar jefa Rabe a cikin kurkuku?
Na sani kai ne, amma ba ga shaidau ba.
To kamar ni da ne sanadiyar na jefa shi a cikin kurkuku. To ina sanan maka da cewa zan canja wa Gimbo kafa.
To wannan kuma idan kana ganin akwai wani abin da zaka iya, wannan kuma ruwanka. In har zaka iya canza Gimbo kafa nan da sati guda, to zan iya jira. Amma zan yi duk abin da zan yi in kauce mahaɗuwar wani da Rabe cikin nan da mako guda. In abu ya ƙi yiwuwa, shikenan, jiran da Allah sa ne dan na tafi wani gari fatauci sai in zama na. Ka ji abin zan ga maka. Yau wannan kuma ya rage sai abin da ka yanke wa kanka.
Ina za ka yi ne?
Mu za mu fita.
To, a kara da an fito ne?
Eh.
Za a bi zagayen yawon gari? Gaskiya ni zan gaya maka. Wallahi tallahi yawon da kake ya ishe ni mai gida.
To.
Kai yawo fi sabilillahi na laifin ma inda 12 yayi ƙarfe 1 namiji ya dawo gida ko? Amma ƙarfe 3 gidan nan, wata rana ma sai 4 saura za ka shigo gidan nan. Shin kan ka kwana mana a garin, eh? Shekara 1 ba 2 ba ba 3 ba, sama da shekara 10 abu ya ƙi nutsuwa. Shin gemun nan da ka tsaye da shi, ka tsaye da shi don sunna ne ko kuma ka tsaye da shi don shedanci?
A in tambaye ki. Ke ki aure na ne ko ni nake auren ki?
A'a, kai kake aure na.
Ni nake auren ki?
Eh.
To dole ne ki haƙura in kin ga za ki iya zama. Idan kin ga ba za ki iya zama ba, ba da baibayi na miki ba kuma ba tike na kafa miki ba.
To bari in gaya ma. Aure sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. Duk ya macen da aka ɗaura mata igiya aka je aka tara shaidu aka biya sadaki shine mahimmancin aure. An ɗaura mata da baibayi, an ɗaura mata, an sa mata tike.
To.
Don haka ka sa min tike, ka sa min da baibayi, hakkina da yake kanka dole kuma in nema. Kuma idan mace ta ga mijinta zai tafi ya bata, dole ta dawo da shi hanya. Ina dawo da kai hanya ne akan sunnan ma'aiki domin kar ka ina son ka ba a nan duniya ba har lahira, so nake makomarka ya zama mai kyau. Ko mata biyu kai zan so ka kyautata musu ka ba su hakkinsu daidai abin da Ubangiji ya ɗora.
Ke yar gidan kala waye, yar gidan rawa waye?
Ni yar gidan ƙala dare ne, Rawa'u Katakore.
Daidai nake da ke kuma yawo ban ma fasa ba, ban fara ba ma. Yanzu kika fara gani in dai dare ne yanzu kika fara
To ni kuma wa'azi yanzu na fara yi, sai na gaya ma hanyar Allah. Dole kuma in nushe ka hanya in gaya maka in ka tafi za ka ɓata domin raye sunnan ma'aikin Allah.
To ni kuma yanzu na ɗaura ɗan ba.
Kuma yawo dole in gargaɗe ka a kansa.
To yanzu na ɗaura ɗan ba.
Na yawon.
Eh.
Saboda ka zama bai to me yawo magulmaci ne, me yawo maye ne, me yawo mazinaci ne.
Ciki koma ciki ne, koma ciki.
Zan iya koma har da gaura mu mari.
Koma ciki, koma ciki. Ya koma, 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 koma ciki, koma, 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 koma. Ni ina magana, ni ina terere, ke kina terere, an rasa waye gaba a gida. Ko?
Allah shirye ka.
Allah ya shirye ban da darajar baba yaro ba sai ki ci buhun bai ba, kuma lai kwaci da yanda zan miki. Wallahi darajar baba yaro.
Aminu tsantsiya ce.
Yar buhun uba.
Eh.
Allah ya taimake ki wajen bai na saukar karatu a kanan saboda masifa ta.
Shi ma ya Eh to.
Ni kai na tsoron kaina nake. Kuma yawo ban fara ba. Saboda a yawon ne nake hankali na in kwanta in ji daɗi a rayuwata. Amma in zo nan gida ban da ciwon rai ba abin da nake.
Allah huci zuciyarka.
Amin.
Wato mutane ni ban san inda suka sa gabansu ba.
Game da me?
Game da duniya. Allah bai na cewa da kansa ma inda kum yanfadu wa ma inda Allah baqu.
Allahu Akbar.
Abin da yake wajen ku zai kare kwata-kwata.
Abin da yake gun Allah da mulkin Allah shine matabbaci.
Kwarai da gaske.
Amma mutane su dinga mutum ya ɗauki kansa kamar mene.
Wannan gaskiya ne. Amma malam Ibro, duk wannan abubuwan da kake ganin yana yi, ni ina ganin saboda mahaifinsa yana da ɗan wani abu ne. Kuma mahaifinsa shine yake ɗaure masa gindi, duk rayin mutuncin na Rabi ina wa mutane. In ba dan haka ba, dan Allah ya hore wa mahaifinka abu, kuma kai ka samu saken kai yadda kake so, a ce ka ciwo wancan mutunci, wancan in ya faɗi magana ka ƙaryata shi, ka zagi wancan, ka shiga wannan rigima, me amfanin haka malam?
To dan Allah ya hore wa mahaifinsa wani abu sai ya ci mutuncin mutane?
To
Duniya ce fa.
Malam, malam,
Bawo Allah fa yana cewa wa mal hayatid dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai bace, ruɗi ce, hayaniya ce.
kaga kwarar da gaske fa.
wannan gaskiya ne. To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Daman mutum ai akan dukiyarsa ake bakin ciki da shi a gari. Ko a shi ba shi da dukiya, ubansa yana da ita, kuma shi kenan sai a dinga ɗiɗiɗi da shi a gari.
Kai ma abin da yasa kake wannan didi din, ai dan yana auna muku hatsi ne. Kuma riga yanzu Ibro ya sai wani yadi ya dinka maka. Ƙaryar banza, ƙaryar rafi, kai din ma ba dan Allah kake son sa ba, saboda abin nasa kake son sa.
Haka fa.
Mu ko ba ruwan mu da abun su, abun su din me, abun su din banza. Iyakaci gaskiya ce in ta kama dole mu faɗa. Kuma kai dan kana tare da shi ko ka so ko baka so dole sai mun faɗa.
In kana da kunya da mamuso, wallahi ba za ka zo ka dinga ɗiɗiɗi da Ibro a gaban jama'a ba. Wallahi, Lado ina zuwa.
A ba.
Lado mai rini kakan ka da ya mutu ji nake baban Ibro shi likafa ne. Ya? Kakar taka kwata-kwata abin da aka samu na bakin likafa ne aka samu. Dole shi da shi uban Ibro din shi ne iso farin likafa ne aka yi.
Zancen ba na wannan ba.
Har za ka zauna kana wa Ibro wani abu dan baka da kunya.
Zancen ba na tone-tone ba ne. A tsaya ba.
Wallahi da ka zagi Ibro a gabana.
Tsaya da Allah.
Da za ka yi maganar likafani, duk talaucin mutum ai ba za a rasa likafani a gidansa ba.
Wallahi zancen banza kake, wallahi
Allah a ba.
Ai kai kake gefe ba kama da kunya.
zancen banza kake yi wallahi.
A ba a ba
Wallahi ba ka da kunya. Allah ba ka da kunya.
Wallahi tallahi kai hankali.
a
Wallahi ba hankalin ba me.
Allah wallahi kai hankali.
Ƙaryar banza, ƙaryar wafi.
Allah kuwa. Sun gane da da.
da Allah rabu da ita takalminka.
Ai abin da kake wa mutane suke ƙyale.
Lafiya dai haka daga kamar jiho ka?
Eh, lafiya din kuma ba lau ba.
To, me ya faru?
Magana ce akan ɗana saboda yadda nake ganin dangantaka ta da kai.
Ɗanka.
Ɗana, yaron gidan nan, Ibro.
To ai ɗana za ka ce.
Ni ma ɗana ne saboda dangantaka ta da kai.
To, na ji, na fahimta. Je ka.
Abin da ya kawo ni, ka yi wa Allah, ka yi wa san da kake wa annabi, ka yi wa yaron nan magana. Abubuwan da yake a garin nan fa sun isa. Sun isa an rasa mai masa magana, Alhaji ya kamata ka yi magana.
Ka gama? Man dare abin da ake faɗa a gefe ban fahimta ba sai yanzu. Dama an ce kana da kaɗi daga cikin wannan katsangwami yaron nan. Ka shiga mai hanci, ka shiga mai hanci. To yau gashi ka fato shi da kanka, ka zo har gabana kana cin mutunci. Ni ban ma san yadda aka yi Isa ya bari ka shigo nan ba. Da daga ƙofar gida na same ka da police dog zan haɗa ka.
Shi ba wani abu na faɗa ba.
To,
Allah ji kansa Adu Zungur. Ya ce in za ka faɗi faɗi gaskiya. Komai ta ka ja maka ka biya.
kuma ba zan ji ba ba. Ɗan dai nawa ne. Dukiya kuma in ana bakin ciki da ita ne Allah ya riga ya bani. Ina kuma da yadda zan yi. Yawwa. Saboda haka yanzu kafin na ƙirga uku kai waje. In ba ka ban zai kira Isa ya fitar min da kai da kare.
Alhaji minti da ni ba na baƙin ciki da dukiya. Saboda Allah ya ce ma inda kun yanfadu wa ma inda Allah baku kuma Allahu as-samad. Duk abin da yake gunku zai kare na gun Allah shine matabbaci. Kowa yana buƙatar wani abu a gun Allah amma na Allah baya karewa.
Au. To ka ce da wata nufaka ka zo, a da wata nufaka ka zo.
Allah ba da
Dukiya ta zaka da wata nufaka ka zo.
a
La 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 la. To,
Tafiya ce?
tafiya ta samu. Abin da za a yi, ko ba gaskiya ba.
Eh.
So da yanzu na tafi
Ban san lokacin da zan dawo ba. Kin gane? Saboda haka zan bar miki yan kuɗi. Kin gane ba?
Eh.
Make na use this money. Akwai wannan rabin dami tana bi na 500. Sai ki bata 500 ɗinta. Eh?
To.
Then the remaining money, eh? Make na use am for your chop. Eh?
To.
Ragon kuɗin sai ki amfani da su ki dinga cin abinci.
To.
Saboda ban san lokacin da zan dawo ba.
Na gode.
Yawa, amma abin da za a yi, anyway, ki amfani da su dai saboda ban san lokacin da zan dawo ba. Kin san sha'anin yadda yaƙi yake.
To.
Ba mamaki ina zuwa rigima ta sake rincaɓe a wani guri, a sake tura ni na yi gaba. Amma idan na ga lokaci haka ya ɗan ja, to zan dinga yiwo aiki ana kawo miki. Ha? If ma to say there is any problem, make na use this number that I gave you, make you go for telephone call, eh? Make na call me, sai ki je ki mun waya. Sai in abin nan balanta na ma kafin ma hakan zan yi maki aiki.
Kawai da ita za a yi amfani.
Ai ban gane ba, na ga ka dage akan magana.
Eh.
Kuma ni gaskiya ina tunani akan maganar nan. Kar mu je mu yi aure ka dawo wari.
Ai kin san ni ba Allah ba dan ke kuma ni ba me zan zo a barki.
Mm.
To.
Kar fa ai abun nan kuma ka rinka kaiwa dare a waje.
Aha.
Shi ne abun da nake ji.
To na to kuma yanzu ina nake zuwa?
Ta.
Ko kuma in na fito ina nake zuwa?
To duk dai ba wannan za a yi ba, gaskiya sai na daɗa gwada halinka na gani.
Da halayen na ba da ya karanta bai miki ba.
Aiwa, ai wancan na rayuwa ce ta hutu, wannan kuma ta zancen aure.
Kin ga ta magana guda ɗaya.
To,
Me ake nema a gidan, me ake nema a barikin ne?
kwanciyar hankali da wadata.
To ita dai barikin kanta mace dai burinta abu ɗaya ne dai ba za ki ba. Ki je ki saya da hannunki.
Gaskiya.
Amma za ki ci ki sha, za ki samu kayan maiƙo, za ki ɗaura, za kuma ki shafa, za kuma ki ji da abin da ake yi na mata za ki same shi. Saboda haka kar ki kawo wata magana.
To ai shikenan, na ji na yadda, amma gaskiya na fi son a ɗan ja lokaci.
Ba aka ce a ja lokacin nan ne. A ce yau kin je nan, kun je nan, kin bi mai kukumar nan. Ni nan ne nake da hangowa. Wallahi kuma yar mai tuwa nan da jide jama'atun kina liƙe mata, wallahi wani garin za ta tsaya bai.
Ni duk in dai maganan ya zama gaskiya sai in daina zuwa ko ina in zauna.
Kin daina rawar kukuma?
A'a, ai sai mun ja maganan ta tafi lebur, na yadda lalle lalle ka yadda ka yadda.
Yes. Ai bariki ce.
Shikenan kawai komai ma sai in cire.
Bariki ce wannan ga gashi face, wannan ga gashi face. A haka sai ka ga ra'ayi ya canza.
Ba wani sanja da zai in dai ina so.
Ta.
Dama ai kai nake ji.
To shikenan.
To yanzu dai ka san zancen maganan ɗinkin nan.
Ke za a samu kuɗi dai ba.
Ina so. Maza dan Allah a samu, kuma kaga dai rediyon nan gaba ɗaya, kaga in an sa ka ci gashi jiya da ka zo da abokan ka ya kaji yanda yayi.
Wala na ji. Ai ko ji awawa kan baba na raɗe su. Kin san su na je na kama.
To ni dai kar ka daɗe.
Gano, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Ya gari.
Ka san saboda sha'anin rayuwa yadda yake, ko ba gaskiya ba?
Haka.
Saboda shi haƙƙin maƙwabtaka yadda yake.
Haka.
Ka san saboda mu aiki irin namu, ka san ba kamar sauran ayyuka ba ne, ko ba gaskiya ba?
Haka.
To rigima ce ta ɓallo. To ka san mu aka in wani lokacin yin rigima irin wannan ta ɓallo, akan bi irin mu tsofaffin sojoji, tsofaffin hannu.
Haka.
Sai a ɗebe mu a kai mu. To kuma ni dama in dai tsaba kallin harbi ne, ina jin a duniya mu uku ne.
Kacal.
Mu uku ne rak tak.
Kacal.
Kuma in dai tsaba iya ɗana kunama ta bam ne, ai sai ni kadai. To shi ne sai aka zo saboda wata rigima ta ballo aka gayyace ni.
To Allah ya sauke.
To yanzu nake so in je, to saboda ka san yadda yanin rayuwa yake, ba wani namijin na game da shi domin in ma bayani.
Haka.
To amma tunda mun haɗu da kai zan tafi wannan aiki. Amma ban san lokacin da zan dawo ba. Ka san yadda sha'anin mu na aikin soja yake.
Haka.
Yawwa.
Haka.
Da Allah dai a gaya mutane.
To za a faɗa kuma za a yi maka addu'a ta Allah ya dawo da
Ai mana addu'a do Allah. Eh, madalla madalla.
Iro,
Na'am.
Ka daina kuka. Ka daina kuka. Idan ta tashi ce zan tashi. Iro. Iro,
Sannu.
Abin da zan gaya. Da Allah fata ku zama ta da nesa. Ko da mutuwa ce ta zo kaina. Iro. Ina da tankokin mai ka sani guda shida.
Na san da su.
Gidan da na saya a cikin birni ina nan wajen Dawanau, kwana da na saye shi miliyan 23.
Sannu.
Makullin yana nan na miliyan 6 a hannun Kabiru.
To, mai hayaƙi?
Yana nan a hannunsa.
To.
Iro.
Na'am.
A gani ga kaya da na saya maka akwati akwati. Kada ka sawa, kada ka sawa, Iro.
Ni ai ɗan gargajiya ne.
Ga dukiyoyi na da tirela tirela a guda shida.
To.
Sannan ga kamfanoni na.
Duk na san da su.
Ka kula da su, ka kula da su, Iro.
Takardun su gaba ɗaya suna ina?
Ka duba durowa. Wannan durowa wacce kake jawo da nake baka kuɗi a ciki.
To. Sannu, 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 sannu.
Suna takardu suna nan A cikin wannan durowa duka.
To. To.
Duk takardu na suna nan a cikin, Iro.
Sannu.
Kuma Iro.
Na'am. Na gargajiya ne.
Kai ne, kai ne babba, Iro. Kai ne ba.
Sannu, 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 sannu.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi
Sannu Alhaji. Alhaji, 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 Alhaji.
Su bai shawara yadda ya kamata a yi da dukiyarsa. Amma kurin da ya ɗauka ya danka Ibro ɗin nan, ai abun Ibro gashi a shararu. Duk da dai muna faɗar gaskiya, muna gaya mara gaskiya, mu da muke tare da shi ana ganin kamar mu muke zuga. Ni kwa tsakanina da shi faɗar gaskiya ce, malam.
Ga gaba.
Na'am.
Abinda Alhaji ya yi bai saba wa shari'a ba. Ɗan nan nasa fa babba ne, baligi. Duk shari'a ta hau kansa, idan bai ɗau dukiyar nan ya bashi ba, wa zai ba? Ba kuke so ya bai ba?
In arama duk maganganun da kuke ba naƙi ba ne. Amma magana dai guda ɗaya ita ce wacce ɓawo ke kai. Ba wai an ce ne wai bai dace a bai Ibro ba. Idan nutsatse ne ai dama kafin ma uban ya mutu ya kamata a ce yana taimaka masa dukkan abubuwa. Amma Ibro ba shi da gurin zama sai gurin 'ya'yan iska gantalallu waɗanda ba sa neman abin kansu. Uban ma na da rai kullum ƙoƙari yake sai ya ga yadda ya karya shi. Kuma yanzu aka tattara kayan marayu. Sanin kanka ne ka tuna ma idan ma mutumin kirki ne yadda 'yan ubanci yake. A rama ka san komai.
Ba. Ni ba ina cewa wai abin da Ibro yake tabkawa ba ko daidai yake yi. Ni ina gaya maka ne dai abin da babansa iyaye daidai haka ya kamata yi, illa an samu saɓani kawai. Amma ba wai ina goyon bayan abin da yake yi.
Ni kuma abin da na gani tunda dai uban bai ce kar a raba abin kowane ɗansa gado ba. To yaran nan ai kowanne iya da kawu. Shi wancan ɗan wajen ƙaramar matar da kawunsa, shi ma haka ɗan wajen babbar da kawunsa. To kamata yi tun kafin abin nan ya nisa ta kwaɓe a rama. Tunda kai matan nan na yin magana tare da kai su gaggaya maka duk abubuwan da ake ciki a matsayinka na abokin ubansu. In dai tsakani da Allah ne za a yi amfani da lamarin nan, to ya kamata a rama a raba gadon su kowane yaro a gutsura mar. In ya so ma wani ne zai zama a kawunsa ya zama. Amma in dai kuka bari Ibro ya ja jagoran wannan dukiya, to alƙur'an kuma da ku a ciki.
Mu bari ba kake cewa mu mai ni kuma mai haƙi na.
Haƙƙi na faɗi ne kuma zan faɗa.
A matsayin ka na abokin ubansa, tun da ba uban yanzu dan halan ne ka gaya mar magana kamar yadda uban zai gaya mar yanzu.
Wannan gaskiya ne.
To ba zan faɗa.
Ko ba haka ba?
Na tashi da wannan.
Magana kenan.
Wannan gaskiya ne.
Araba ka lafiya.
Eh, na tashi da wannan.
Ka samu Ibrahim kai ma ka daɗa ja masa kunne akan dukiyar Yawa, madalla.
Zai mana.
To Allah ya zaɓa mana abin da ba
Amin, amin dai.
Madalla.
Kai, masha Allah.
Ai wannan magana haka take bawa.
Amerika.
Wallahi haka take.
Shi ma ai kauciya.
Yaron duk daga wajen yan can.
Ke ba ki da ofuna kika ce ko?
Babu ofina.
To muna da ofuna.
Wato wata mutuwar ma fa.
Kara.
Gaskiya ya ka.
Ga wani.
Ba za da zalla.
Ai tsohon dan zara ne.
Ai na ga alama. Na daɗa ƙaruwa yau.
Ga wanda ya koya min shan kunun dodo na.
Allah.
Ban nan.
Ce kai gwara ma da aka rasa ofan.
Gaskiya kan da ka ta ni baki na za ka ba wanja na.
Giya ta faɗi.
Kamar ya fa?
Kai duk abin da ake baka ankara ba.
Kai baka san ma tsoho na ya tafi ba?
Kai.
Ai ya rasu.
Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa.
Ce yanzu duk kai ne stiyarin dukiya.
Aha.
Komai ai namu ne.
Wallahi tun wani lokaci da Alhaji ya sai wani gida miliyan 6. Tun daga wannan ranar nan addu'a Allah ya sa ya mutu.
Saboda duk ya biya.
Eh, kawai ne ma yake karkaye kuɗin.
To ya ka yi sanya da. Kayan kuɗi kawai a ci ubansu. Wannan mai gyaran ma na bidiyon nan.
Dama ka san yan duniya sun ce ci sha maganin kuɗin zamani.
Kwarai kuwa.
Alhaji in ba zai ci ba sai mu ci masa.
Kawai mu
Ya za ka ake.
Yanzu dai mu miƙe kafan mu kawai.
A yanzu mu kuɗin nan kawai kowa ya saka ta wala za a barar jiya nan.
To tun haka ne.
To ku ba kwa ganin ma alama sai an daɗa nana ta muku.
Na ka ɗau nauyi. Ina na ƙaunar taki.
Tana nan.
Binta uwar Tijjani.
Eh.
To ina ciki tun da harkar kuɗi dai ga
Ai ba ji, ai tana nan da ta zariya cikin ɗaki.
Ina son ta Zariya.
An gama shi kenan ba ji.
To kin ga an kasa kenan kowa ya ɗauki rabansa.
Kowa ya ɗibi nashi a huta. Kai kuma gogon na san ka ba sanya.
Yawwa.
Allah sa tana da fara'a.
A tana da shi.
Kuma ni dai harkar kuɗi dai dama na san ka san bani da su. Amma tun daga shi Allah ya sa.
Na maraƙumin nan fa saura.
Ke yanzu yadda ke yanzu yadda za a yi.
Saura tukunya ɗaya za mu take ƙare.
Zan samu saya miki a caɓa guda biyu.
Yawwa. Kin ko ba ka kuɗi an danka miki ba.
Ana miki a caɓa.
Kina da wani kuɗi a gefe.
Amin a taɓa guda biyu, sannan kuma ka san a cikin wannan motocin fa da ka gaya min ƙananonin nan guda ɗaya nake so a samo min direba na. Da
Kuma wannan uban shan burkutu daga yau ka daina shan burkutu.
Ni ba a sai dai mai tsada a gama.
Mai tsada champagne. Champagne kawai.
Ai burkutu ne ma take ta kashe mu haƙora.
To in haka ne. In dai na zo bariki kar a kira ni Ibro. Ta hajiya mai nesa.
Wannan a yi magana jibi i zama ƙari? Yanzu yaron nan ko ba don wani abu ba, mu fa matan babansa ne, ko ba mu maka aife shi ba. Mu matan babansa ne. A inda mutunci bai kamata yi mana haka ba.
To gaskiya fa ni wannan abu ya ishe ni. Dan gaskiya ba zai yi ba. A ce mu muna nan mutum ɗaya ya kwashi dukiya in shiga gari in shiga duniya.
Abin da ifi mana sauƙi kenan, haka za a yi ƙanwata.
Kamar dama can a da ike Alhaji ya rasu, jibi fa daga mutuwa Alhaji ya kwashi dukiyar nan ya shiga bariki. Daga ya kwashi wannan yau yayi can, gobe sai ya kwashi wancan yayi nan, mu kuma muna nan kullum fa mu daga mu nan daga tuwon dawa sai miya kuka.
Ba tausayi ba imani.
Babu wani canjin abinci a gidan nan, wa yake wani tausayi? Ai ko mu bai mana ba, ai yayi wa wa'innan yaran. Idan yana tausayi inda awi to saboda kannansa ne, idan yana da tausayi da imani, idan aka ce yi wani abun ai ba zai yi ba.
Tun da ƙanninsa ne ba? Ai ƙwarai, ƙwarai ƙanwata.
Amma mu muna nan saboda to gaskiya fa ba zai yi ba, ni ba zan iya ba. Ba zai yi ba, kin san ni ban isa ba. Yanzu yaushe ni zan yi magana? In yi magana ya zo da mu ce ya rarraɗe ni nan, ba abin da imin zafi. Sai dai kawai a san abin da za a yi, a yi tunani, a yi shawara.
Ai wannan yaro ya cuce mu ƙanwata, ya cuce mu.
Ya cuce mu yaushe? Mu kenan kullum a cikin wahala? Shi kuma sai shiga kwashi dukiya? Eh? Gashi dukiyar marayu. An san dai shi ma marayan ne, amma ba shi kaɗai ba ne ba. Eh? Sai a je a san abin da za a yi, dan ni ba zan yarda da wannan magana ba. Ke dai ki kawo shawara ɗaya.
Abin da ifi mana sauƙi dai hakan zami. A shirya gaba ɗaya a tafi gidan malam dare, zancen rabon gadon nan. A je a raba a bai kowa nasa.
To ni Kin kawo shawara mai kyau. Gwara mu je mu samu malam dare mu gaya masa, tunda shi zai iya tsawatar masa. Kuma zai ji maganarsa saboda mu yaushe shi ya fi mana sauƙi.
Shi ya fi mana sauƙi.
Ni na idan na yi magana zuwa zai da muciya idan raɗe ni. Yaushe wa zai kai ni ma ba abin da ya min zafi.
To abin da za a yi, abin da za a yi, abin da ya fi mana sauƙi ke.
Kawai mu je mu samu malam dare don mu ba za mu yadda ko ya fito da kuɗin gado a raba. A ba kowa rabanta.
Shi kenan ƙanwata.
In ya so shi ya ɗauki nasa rabon ya tafi je abin da ya ga dama.
Shi kenan.
Dan ni ba zan yadda ba ina yaushe. Da yana ganin ba uwarsa cikin gidan nan, mu kuma sai mana inda iga dama.
Musiba ce kubura.
Na'am.
Danna haƙƙin mutane musiba ce kubura, musiba ce babba. Annabi sallallahu alaihi yana cewa duk wanda ya ci haƙƙin wani daidai da burbuɗin magogi na baki, to Allah ya haramta wannan mutumin shiga aljanna, an wajabta masa shiga wuta. Ya kamata ka san abin da kake yi, dangantakarka da matan alhajin nan, dangantakarka da ƙannanka.
Allah gafarta malam.
Almajirinka.
Ubanmu ɗaya da kai?
Ni abokin ubanka ne.
To saboda haka kana da wani haƙƙi ne a ciki?
Wa alaikum salam.
Amuwa
Kun ga?
Malam, ina wuni, ina gajiya, an wuni lafiya.
Ku zauna da kana. Lafiya lau. Ina gajiya? Lafiya kalau dai.
Ta wuni ma, an wuni galam.
Lafiya lau. Ina gajiya? Lafiya kalau. Madalla ga wuri nan. Lafiya dai na gan ku haka da ranar nan cikin bacin rai?
Eh to malam, lafiya ce ba lafiya ba amma.
To menene?
Game da kuɗin gado ne da wannan yaron duk ya karɓe ya cinye gaba ɗaya. Gani ga kishiya ta ga yara, shi ba ruwansa bai damu ba. Kuma yi kuɗin gado ba mutum ɗaya ne ke zauna shi kaɗai i cinye ba, kowa yana da haƙƙin a kai. Don haka don Allah dan annabi malam, tun da kai kaga kai aminin Alhaji ne, ya kamata ka tsawatan masa, ka yi masa magana. Duk ya fito da dukiyar nan da wanda muka sani da wanda ya ɓoye wanda ba mu sani ba, ya fito da komai fili a raba iya daidai, kowa ya kwashi rabansa. In ma me zai je yi, ije ta yi iya rabansa ne ije idan ba zai danne mana haƙƙin mu ba, i cuce mu dan abin da ba zai yi ba ne ba.
To ina zuwa Jumbaru. Ko da yake ka faɗi mugayen maganganu ni a kaina, to ga masu haƙƙi sun zo. Ni shawara zan baka, ka ji tsoron Allah, don girman Allah, don son da muke wa ma'aikin Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ranar da Allah yake cewa yau mai firul mar'u min aki
Allahu akbar.
wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani likulli imrin minhum yawma idin sha'anin yughni.
Na'am.
Sai ka ce gaskiya.
Ya kamata ka ji tsoron wannan rana, rana da kiyama tana zuwa, ka dube ta, ka zo ka faɗi haƙƙin masu haƙƙi a raba a bai kowa nasa.
Ai tunda ka ce Allah, a ban kwana biyu.
Yake halak yake haram kenan.
Kun yarda?
A gaskiya malam, mu ba mu amince da wannan magana ba.
Gaskiya mu ba mu yarda da wannan ba ma.
To ku tsaya ku ji,
Gaskiya.
Gaskiya a yanzu da ake zaune kawai je fito da dukiya kawai a raba.
ku tsaya ku ji, Dumbaru tsaya ki ji. Yau Alhaji kwatan sanau da mutuwa ya daɗe wata da watanni, shekara da shekaru.
Alhaji ai ya doshi wajen shekara, shekara nawa?
To ina zuwa. To me ya same ku? Kulli atin atin. Duk abin da aka ce zai zo zai zo. Ku yi haƙuri akan zuwan nasa. Ku yi haƙuri. Ku ba da kwana 2.
Mu dai malam ba dan ka sa baki ba, gaskiya ba za mu yarda da haka ba.
Haka ne, yaki haram yaki halak. Kowanne ci ake, ai za ka yi bayani tun a duniya. Za ka yi bayani halak ɗin mutane da kake cinyewa.
To shi kenan. Kai an baka kwana 2.
Amma malam magana ɗaya. A gaskiya kaga muna baka girma kuma muna amincewa da duk abin da ka ce. Idan maganan nan da ya faɗa idan ya haura haka, gaskiya mu za mu yi shawara a junanmu, kowane mataki za mu ɗauka kuma duk abin da ya gani to.
Ba zai haura ba insha Allah to.
Shikenan na gode sai jibi.
Eh to shi kenan.
Na gode.
Allah ya kai mu.
Hakika ɗan wasa.
Madalla. Eh Allah ya kai mu. Shi kenan. Ku koma gida. Eh Allah ya sauke.
Allah ya raba mu da mugun mutum.
Ba komai ku yi haƙuri.
Kuma na ce a bani kwana 2 zan ba.
Na'am.
To ni kuma na riga na ragargaje su.
Ayya.
Wallahi Allah na riga na ragargaje su gaba ɗaya. To ina sa a ɗaure min bakin su. Ko kuma a san yadda dai za a yi da su daga wannan tambayar da suka yi min ta baya ɗin nan. Ya zama na babu wata tambaya kuma a gaba.
Kake buƙata.
Eh, sai dai in abin da na ga dama.
Madalla, wannan ai mai sauƙi ne. Idan dai hakan ya kashe maka ya shige maka duhu, dama idan ka hanzarta ka zo wajen malam to ka gama komai, kanka za ba daga nan ba.
Eh. A ma gobe da nisa.
To in sha mi Allahu rabbi, ka gane ko?
Eh.
Abin da za a yi a yanzu za ka ba da abun sadaka kaɗan na kafin alƙalami.
Na'am.
Idan aka fara aiki in sha mi Allah kwana 3 rakkin yayi yau
Kuma na ga abin ba dama a rama.
ka dawo.
To sai a ɗauran su ma kawai. Eh, su ma su mutu.
Madalla, ya sa ce maka dawo. Eh, gobe da nisa sunana duk duniya an sani.
Eh, kaga shi kenan bakar. Ya na. A'a.
Eh, hanzari mai gobe da nisa.
A'a.
Eh, ba daga nan ba.
A'a.
Ai kamar yankan wuka kat. Eh, kan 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 kat kenan.
Ai sai dai mu faɗa a rama.
Adalla, adalla.
Sai dai mu faɗa.
Na gode. To yanzu ƙoƙarin da zaka kenan, abin sadaka zaka kawo.
Ne to.
Eh, to madalla.
Mu a rama kuma a rama.
Ba daga nan ba.
Ai yadda a rama baka da imani, to ni din ma sai da aka gama raba shi.
Na'am.
Da haka da abu na Allah sarki ni ba na cikin sa.
Allah zargi.
Eh, inda na ci Allah sarki to ba na ciki ni.
Na yadda. Ye? A ka gane.
A'a, ni dai ba na kai Allah wadan wani. Yawwa, to a ni a yawwa to a rama gashi.
Eh, to shikenan. Eh, a'a, a da wahala. To madalla.
Eh, a fa cika aiki tun daga yanzu a fara.
Ka gane ko? Wato bakin ka ganin kafarka. Wannan aiki an gama.
Na'am.
Eh.
Ta, mu kuma tun daga yanzu zan jan fara zubar da jini.
In Allah ya so. To, madalla.
Na gode, na gode, madalla.
Na gode fa. Madalla. Wato abin ya shiga duhu kuma a riƙa zagayowa.
A'a.
Eh, kar ka shiga.
A ganin ni nisa gina da sanin sa gina dakunan nan ma shi ya goma mamaki. Wallahi.
To wai ka ga wata dabara? Ka ga daga ƙofar gida ba abin da aka yi amma ciki an kai dukiya.
To ai ba wannan ce dabara ba. Ba ga wata dabara da aka yi ba nan ban ɗakin mutanen gari cikin gida daban ga kuma wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka lafiya lafiya lafiya
Ina za ka ne?
Bara zan je.
Inna
Bara? Eh.
Bara fa.
Allah
Ba Ali ba ne?
Shi ne.
Ali?
Na'am.
Bara.
To a rama abin da mamaki ne?
To Allah ya sauke.
Eh.
Allah ya sauke.
Amma kawai abin da za a ce kenan malam.
Allah ya sauke. Je ka, Allah ya sauke.
Wai
Allah da ba masa.
Wannan ba ɗan gida.
Wannan faɗan gidan Alhaji Yaute ne fa.
To ai shi ni ma magana ni ma tambayar da nake son yi kenan.
Wato a rama wannan shine ake faɗa tonan sililin mutuwa. Yanzu in ba mutuwa ba me zai kai ga wannan yaro bara?
Kwarai da gaske.
Kuma ba wannan ji ya haɗa wannan tsiya ba. Wallahi illa magana da muke gaya mata kwanakin baya. Ibro.
Ibro shi kenan kwa.
Wani mawaƙi ya yi gaskiya da yake cewa hiyar duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha azillu min az-zalili.
Eh. Eh.
Kwarai kwa.
Duniya ɗaya kankanuwa ce ba kowa wace ita.
Eh.
Wanda ya sa kansa a duniya to wannan shine kaskantaccen makaskanta, wulakantaccen wulakantacce.
Kuma a ran ma ka san babban bakin cikin yanzu ga yaran na cikin wani hali na bakin ciki. Babu cin yau babu na gobe. Kuma babban abin da zai baka mamaki shi Ibro kullum matsiyaci kamar na da Asabar.
Kwarai da gaske.
Ba gaba yake ba baya ba hi ba a rigar ba hi ba a jikin ba.
Ga shi dai ana magana dukiya tana hannunsa kuma ba ci gaba.
Allah ya sauke ku zo mu. Allah ya ku zo mu ƙara.
Kafa gurguwa nake.
Wallahi to
Allah bana son wasa da Allah mu wannan fa sana'a ce ba.
Allah. A wasa ne ba?
Wasa ne mana ya kuɗin wasa.
Tsumma nake shiga ma.
A kai kun ga in za ku yi abin nan ku yi abin nan. Ba sai da aka cinye ni za ku tsori haram wallahi kuna tashi kowa ta ba wallahi.
Ni ma a cikin haka. To amma dai an je na tuka a ciki. Ya za a baka kuɗin ka ta ƙarya ce? Ta ƙarya ce?
Ni fa gaskiya wannan sana'a ta ba.
Nawa ne? Ba 500 ake ba? Ka yi ɗin min biyar ɗin?
Bari in je in samu ɗan iskan nan yau gobe.
Nayi.
Ya?
Nayi.
Jaka 250 fa.
Da kai nake yi.
Kwarai ko na yi.
Kai matsiyaci gun ka fa na zo gobe ajo.
To.
Ban ganka ba kuma tun sai ban san me kake nufi ba.
Ba kuɗi ba kai ba kalami mai daɗi, ka zo ka zauna gurin 'yan caca.
Ina nan ban da lafiya.
A hakan?
Ai.
Mara lafiya na zuwa gurin karta ne, yana zuwa gun caca ne? Ai mara lafiya a ɗaki na san ake samun shi a kwance yana nishi.
Ke karfa ki tare gaba.
A kan me? Gabar ai ita na tara.
To.
Ita kuma dama nake son gana yi datsa datsa da ita.
To.
Sai me kuma?
Ke abin fa da nake miki fa ko uwa ta ba ne mata. Abin da nake miki ko uwa ta ba ne mata. Dan na son ki ne fa shine yasa kar ki ga ina bala'in son ki ki nemi ki cizguna mu.
To ka kuɗi mana tun da ka aje ni kace kan kula maza, ai baka isa kuma wallahi ka zo ka ce zaka zauna gurin caca in zo in maka magana ka ce zaka gaya min wani magana ba, ƙarya kake yi.
Ta.
Ni za ka rena ma hankali?
Lalle kila.
To kawai na gaya maka kuɗi nake so kawai saboda gobe zan je in yi zubin ajo. Idan ba kuɗi kuma ba magana mai daɗi kan na ƙara ganin ka hanyar ƙofar ɗaki na.
Ɗakin dai ni nake biya ko?
To in ma kai kake biya kar ka ƙara zuwa.
Ta.
Ko ni na zo na same ka nace ka kama min ɗaki in zauna ba ni da gurin zama.
Kuma nan mahaifar mu ce.
Ha to kuma sai me a ciki? Ni na gaya maka kawai.
To shikenan.
Mahaifar ku ce ka san da mahaifar ku ce ai ka ganni kace kana so. Ni kuɗin mota na
Zan da kekin da ki banza. Wallahi zan da kekin da ki An da ke gina da ki banza.
banza. Ko kuma mu da kuɗi. Wallahi sai dai mu da.
Eh nace ba zan bayar ba.
Ka ce ba za ka bayar To kan na ƙara ganin ka ƙofar ɗaki.
Ba zan bayar ba. Shikenan.
Qur'ani na ganka duk abin da na ba kai kan ne. Karamin matsiyaci.
Wanda ya shiga tsakanin mu ya shiga tsakanin wata da ubansa. Duk wanda ya shiga tsakanin
A to mu ba mu shiga tsakanin
yar babu mai asirin baki. Jaki itashi ubanki ki agwagwa itashe ki. Ni na an zo za a yi min tari.
Kaji kai.
Kaji
Ka abin da kake mata a banza.
Da Allah ba ka da Allah ka ni za ta yi rainin banza ya za ka uba ina ta yana fama da biredi a banci. Wallahi tallahi ai na san da haka na lallabe ki na muka je gidan iyayen ki da ke. Ina zuwa na je na samu bai na tallan biredi. Ki duk ban sani ba ne na sani. Sha sha ubanki mai yara halitta wani mana.
A wani tsigai waye sauke mun wannan samirar tawa?
Eh magana zan miki.
Wa kwakulo mun ita gindin gado.
Magana zan miki da.
Eh mun.
Tunda Allah ya sa ke ɗin mace ce. Dama na da fito da su fili ne don ki gani. Ya za a yi?
Duka shi da kai kai wasu.
Ke bai kamata a ce an zauna ke hunhun a hun ne hunhun a hun ba.
Me hun hun a hun?
Yadda bara ce da na fito da ita. Maimakon mu tsaya kuma ga abin da za a sa a sayar a samu. Sai a sai da su.
Me?
A sai da su.
Ba zai yiwu ba to.
In an sayar sai a ɗan samu jari.
Jari me?
Ke hunhun a hun ne hunhun a hun.
Me hun hun a hun?
Babin batsulahu.
To ba babun batsulahu ba. Ko mu ne sinkin fikitin karatun fatara. Salin alin karatun fatara ba za a sai da wannan ba. Kai mai yawo? Matsiyaci mai matsiyacin hali?
To ki bani kafin baba yaro izo.
Kwarin gaya maka baba yaro dan uwana ne ya gaji da yi maka. Kuma ba zai maka ba. Kuma yaya gudduba babu abin da bai maka ba. In ya zo ya baka in ya zo ya baka jari ba ai kake ba, kwankwasa ma ya buga ya gagara. Tunda haka Allah ya kama tsiyacin ka kai tafiyar ka a haka. Yawon dare kuma ka ci gaba da yi kuɗi na kuma ba inda zai tafi.
Yawa tsigai tsigai tsigai.
Salamu alaikum.
Amma alaikum
Ina wuni?
A tsatsaye?
Ai a tsatsaye nake, na zo gurinka. Ha kawai ka sa na taka dokar aure na, mai gida na baya nan na fito na biyo ka. Ya za a yi na ebi kuɗi na baka siyo min zani sannan har yau ba kai ba labarin ka.
To yanzu ke kaɗai kika zo ko da ɗan sanda kika zo?
Ni kaɗai na zo, shiga ka ebo min kuɗi na ka bani in je in tafi.
Ai ba sai da ɗan sanda ba, kaki ai duk kaki ne, matar soja ce.
To matar amma shi mai gadi ne.
Gadi yake a haka ya samo kuɗin a tamfar ya kawo min, kuma na ɗauka ni kuma na baka ka je ka kawo min, ka nuna min halinka.
To yadda kika keta dokar aure kika fito kika zo nan.
Eh.
Ki yi haƙuri kar in keta dokar aure in zabga miki mari don Allah.
Kamare ni, kamare ni, ba zan fita ko ina ba, hakina ne, kamare ni. Shiga ka ebo min kuɗi na ka fito ka bani in je in tafiya ta. In kuma ba za ka ebo min ba na ji.
Yi haƙuri kan keta dokar aure.
Ka keta, keta, sai dai kai daga daga da ni a gurin nan ba inda za ni. Yau sai dai a ƙara sanwa daga nan har sati ba zan fita ba sai an biya ni a tamfa.
Kuma kin ga kwanan nan ni fa na gan shi da kuɗi har yana arawa aminin sai je da.
Wai nan matar
Tun da na ga wannan kuɗin Nake binciken ka.
A wai nan matar soja.
Ringidi ringidi ya je min ya ce yana sayo atamfofi, na ɗauko kuɗi na na danƙa masa, har yau ba shi ba labarin atamfar, ko zagayen sa bayan gida ba na.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Saboda kuɗin ya daina bin hanyar gaba ɗaya. Shiga ka ebo min kuɗi na, ba inda za ni sai ka ban kuɗi na da fita daga nan gidan. Samu ƙari yau ba inda za ni.
Ya ya ya. To ganin ki nake yi. A tambar mai a tambar banza ga ta ta bakin a shago.
To je ka ka ɗauko min.
To saki fuskar ki tukunna. Wasa ne.
To je ka ka kawo min ɗana.
Fage mai kwanciyar ɗaukar rai na tsigai. Mugu mugu mugun itace. Aha, ba kwanciya ka.
Na tafi.
Yawa da lafiya.
Yawa.
Zauna.
Kin samu dama bana nan, wato kina fita inda kika ga dama. Yawa. Ina kika je?
Na je gurin Ibro ne, kuɗin da ka bar min ɗin nan na bashi ya siyo min atamfa. Yau wajen kwana 10 kenan ba shi ba atamfa. Bai kawo min ba.
Ah. Kudin da na baki na ce ki ci abinci, I just give you the money, make una chop your chop, eh? And you just carry the money, make una go give am for Ibro and for Atamfa. Who say so? I say who say so? I dey talk to you. Why baki dama ce ki ɗauki kuɗi ki je ki sai atamfa da su gaba ɗaya? To yanzu ina kuɗin?
Yana gurinsa.
Ina atamfan?
Duk yana wurinsa, bai kawo min ba.
You mean no kuɗi no atamfa? Ba kuɗi ba atamfa. Look, wahalar nan ba shi kaɗai ta samu ba. Ke ma ta same ki.
Mai gida ya haƙuri.
I want to punish you.
Ya haƙuri.
Wai kan haƙuri. Look, you can't do nonsense to me and go free. Don menene zan baki kuɗi ki ci abinci kuma ki you just carry the money make una go give am come yara. Come, come here. I dey talk to you and you are just going back. Look. Come here, come here. Oya, stand up, miƙe tsaye, miƙe tsaye. Ki daga kanki. You go suffer. I must punish you. Kin gane? Dole sai na hore ki kafin in je in hore shi. He go see me. Ai bai sai ci wannan kuɗi ya go free ba. Ha? Ba a cin kuɗi na a kwanan lahiya lau. Kin gane? Yanzu zan je wurinsa. He must bring kai ya ci wannan kuɗi gaba ɗaya kwanan lafiya. Hey, ki ce ba ni ba. Idan if he chop this money go free, make na say no be me. If na me, if me na me, he no go chop this money, make na go free. In dai ni ne, to ba zai ci wannan kuɗin ya kwana lafiya ba. Carry this jaka. I go go there. He go see me. If I go see am, I go come see you again. Huh? Here. Sai ki dinga ranga da kuda an tafi zube bikin bantan bala'i. Kin gane? Oh, man, quick man.
Lafiya, lafiya, ya gida.
Ya gari. Alhamdulillah. Larabawa suka ce qata'at jahizatu kalami kulli kadibin.
Allahu akbar.
Kaya ya tsinke a gindin kaba.
Shikenan.
Dama ina neman ka.
To lafiya yake ko?
Lafiya kalau. Ina so in baka sako wajen abokin.
Ibro.
Ibro. Ba. Duniyar nan ba komai bace. Ya kamata ka gaya abokinka ya ji tsoron Allah. Ya baiwa marayu haƙƙinsu da ya riƙe musu.
Na ji abin da ka ce, malam dare.
Ka fahimta?
Haka.
Kana nufin dai dukiyar marayu da take hannunsa.
Ya ba su haƙƙin.
Ko? To bari in gaya ma. Dukiyar marayun nan gaba ɗaya, duk wani abu da ka sani na marayu da aka ba Ibro a jiya, gaba ɗaya ba abin da ya rage a yanzu in ba raguwar gida na gado da yake ajiye ba.
Kawai.
Babu abin da ya rage. Gaba ɗaya Ibro ya tsiyace, yanzu ba shi da komai sai wannan gida ya mallaka. Don gaya ma gaskiya.
To yanzu ne abin yi kenan. Ya ci lalas kenan?
A'a, ba zai ci lalle ba. Shi ɗin wofi? Ai abin da ya kamata kurin a haɗa shi da hukuma. Ai hukuma ba wanda ya fi ƙarfinta.
To amma duk da haka zai bawo ka gaya masa saƙon nan ya ji tsoron Allah.
A'a, malam dare. Abin da yasa kai aminci na da shi na da ka sani. Ni a yanzu ban isa in tare shi da wannan kalma ba.
Ni na faɗa, na yi daidai bakin abin da zan yi, abin da ya sa zumuncin ku da shi ya kamata ko ba zai yadda ba ka gaya masa. Ballantana ma Allah ya taimake mu in akwai wani ɗan ragowa wani abu sai a samu. Ya tabbata a cikin sunna annabi, annabi ya ce qul haqqa walau kana murra, ka faɗi gaskiya ko za ta yi ɗaci.
Allahu akbar.
Masu azizin guri na cewa in za ka faɗi, faɗi gaskiya.
Komai ta jawo ma kariya.
Ka biya.
Wannan haka
Haka masu azizin guri.
Na fahimta.
Yawa.
Amma tun da Allah ya sa ka faɗi haka, to Allah da za a san yadda za a yi.
To babu.
Ba wani abu, ba wani abu.
Masha Allah. Allah. Huta lafiya.
Na gode.
Sannan labai. Sannan labai. Yawwa. Sannan labai. Yawwa. Sannan labai.
Ah. Hey.
Sannan labai.
Yawwa. Ah, bawan Allah.
Yalla bai.
Kana hauka ne?
Wallahi tallahi.
Uban wa?
Wallahi ba birki ne.
Ba wa?
Ba birki wallahi labai.
Ba burki? Ka sharo keke, ka sharo gangara.
Wallahi ba birki yalla bai.
Ba burki ko?
Wallahi ba birki yalla bai.
Ya isa.
Wallahi ba birki yalla bai.
You just commit an offense two times, huh? You just come, you just drink gangara with keke. And kaɗe ni.
Wallahi
And then ka tashi kuma and then you are telling me that wai keke ba burki.
yalla bai.
Are you nonsense?
Eh?
Are you nonsense? Kana hauka kake yi?
Wallahi tallahi ban san shi.
Shut up! You are very stupid. You are just telling me that wai ba burki. Kana hauka ne? Huh?
Hakuri za a yi.
Shut up!
To Allah ya shiga uku na haɗu da gabana.
Nonsense. Okay. Yanzu abin da za a yi.
To,
Make na chop the keke well well. Ka cinye wannan keken yanzu yanzu.
yalla bai, ai na zan iya cinye keke.
Ba za ka cinye shi ba?
Zan cinye yalla bai. To yalla bai.
Oya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye?
Ubanka ne. Salamu alaikum.
Waye ne?
Ubanka ne. Salamu alaikum. Ubanka ne. Salamu alaikum. Ubanka ne. Salamu alaikum.
Wane shegen ne?
Ubanka ne. Salamu alaikum.
Kai buhun ubanka, ka tuba ka. Wani ɗan iskan ne? Wani ɗan banza ne mai mun wannan abin haka, wannan shegen ne, wani ina. A'a. An sani.
Ibro, Ibro.
Ya gari.
Ina gajiya. Mu gaisa mana.
Da ita.
Ina in zo mana gurinka na zo.
Ma.
To. Ka san ita rayuwa da take ko ba gaskiya ba?
Eh, eh.
To, yadda al'amari ike ko yaya ka tsinci kanka bai kamata kai gaggawa yanke hukunci ba.
Ƙwarai kuwa.
In har mutum ya san hukuncin ba.
To saboda haka sanin hukuncin isa mai hukunci izo bincike akan hukunci, in yi hukunci sai ya hukunci kuma.
To.
Ka je gurin matata ka karɓa atamfa.
Ta kawo min kuɗi na karɓa.
Ko kuɗi.
Eh.
Ko atamfa. Ko in ji dalili.
Ko kuɗi ko atamfa ko ka ji dalili.
Kwarai kuwa.
To. Ɗan gyara na.
In gyara in yi me?
Zai shige, ina zuwa.
Ashe ma wasa ne.
To, ka ce ko kuɗi ko
Na ce ashe ma zancen wasa ne. Ko kuɗi.
Eh.
Ko atamfa. Ko in ji dalili.
To.
A nan take.
An ka zan yi kahinsu ne?
Duk ma yadda za ka yi mana. Duk ma yadda za ka yi.
Wajen gadin ba ɗan cin hanci ne?
Eh, Ayo, tun da wajen yalo ma ciniki ya tsaya, ai dole ma gadi ya abu.
wajen gadin. Kwarai kuwa.
Yawwa.
Kwarai kuwa.
Kwarai kuwa.
Tun dama da hanya ɗaya ce.
Yawwa. Saboda haka ba ni kuɗi ko atamfa.
Ɗauki hannunka daga jikina.
Ban gane ɗauki hannuna daga jikinka ba.
Jikina, jikina.
Ba ni kuɗi ko atamfa. Kuma in ka biya ma wannan kuɗin ko kuma ka bada atamfar.
Eh.
Matata ta zo gidanka akan maganan wannan magana, ka ɓata mata lokaci.
To.
Shi ma sai ka biya.
Shi ma kuɗin wunin biya zan yi?
Dole.
Da ta yi a gidana.
Dole.
To.
Kuma ma uban wa ma ice ka ce ta shigo gidanka?
Ni kuma uban waye ce ta zo gidan na? Gidan ubanta ne?
Kai gidan ubanka ne? Kai, ni fa ba sa'anka bane kake nuna ni.
An nuna ka.
A bari, ni ba sa'anka bane.
To, kai waye kai? Kai waye kai? Me gadin? Gadi ba kake yi? Shashan banza ya yawo. Dan kwaye ne kai?
Ah, Ibro.
Na'am. To, ni ne sa'anka ne?
Ina kuɗi?
Ina kuɗi?
Na je kai
Kai, kai mana.
Ka buɗe ba. Ibro, ka buɗe. Ba za ka buɗe ba. Ba za ka buɗe ba. Zan karya ƙofar nan fa. Za ka ci gidan ku. To ai ka daina rufe, aikin banza kake yi. Zan karya gidan ne. Mara kunyan ƙarya. Ai ba san mara kunya da tsoro ba. You no go chop kuɗin my mata to go free. You can't cheat me to go free, whoever you are. Ba za ka cuce ni ka tafi haka ba.
Ai ba kuɗi ma, you can eat waƙa ma.
Au.
You can eat waƙa.
Eh, ƙwarai kuwa. Ka sake lekowa. Ko ba ka ji?
Tsautsayi, tsautsayi baya wuce rana ta wanzan. Bayan da ban yi ban ta wani keken na abin ya gagara. Soja na kaɗe.
Soja?
Soja. Sajan Kata Kore.
Ai ko a duja ka kaɗe sai ka ban keke na. Tunda ni ba a gaban soja na baka shi malam. Dan Allah ka bari, ka gane ko?
Wanzan.
Ni fa ba za a shirya mu irin wannan iya shege.
Zuwa ne ban ke dama.
Ka ce da mu. Malam, kai, ka gane ko?
Wallahi ni dai
idan duk garin nan ƴan uwanku ne sai ka bani.
Akan keke ba zan je bariki ba, wallahi tallahi ba zan je
bariki. To amma ba ni na kaɗe ba kuma ni da zuwa ne.
To ka me yasa baka sa keken ka birki ba?
Na ƙi na sa mata birki.
Ka san ba
da za ka ara ne isa baka tambaya da birki ko babu ba. Ai sai ka tambaya a nuna ma ta kansa. Ko jaki za ka ara ka tambaya yana tutu ko cizo.
Wallahi na ɗauka birki feda ne. Ina zuwa kawai.
Kai wawa ne, kai wawa ne. Za ka kaɗe hukuma kuma ni je beli.
To keken ka dai na hannun Sajan Kata Kore.
Ko hannun sajan wane ne, ka san Allah ba zan sake ka ba.
Muna ke da juna
ka kashe ni, ka kashe ni, kashe ni dan Allah.
Akan keke za To shikenan.
kashe ni, kashe ni, kashe ni, kashe ni. Kashe ni. Malam, ranka zai ɓaci.
Kana ganin
ba ni da kyau, ba ni da mutunci, ka san Allah, ka san kashe ni. Ka san Allah, ka san Annabi.
Abin ya mun mamaki. Allah ku
Ya fara saki na.
To na sake shi malam, ba kake ke na ba.
Allah, ni ne ke son haka. Tunda ban san me
Sai an jima.
Ya sai an jima.
To ai fada ake yi kuma an raba ya rabu. Ni na
Da Allah, wai na ga za ka tafi.
Yi, to faɗa ka raba kuma ya rabu.
Amma ai ya kamata in ji ko me ba.
A'a, ni musulmi ne, ba na son ji komai. Na bar wa Allah, sai an jima.
Shiroki, zan ci zarafin.
Na zo.
A'a, dan Allah dawo, dawo, yi masa bayani.
Keke na zo yara har gida cikin mutunci kida ki da kace biko za ka. Ya ce mai ɗakin su sai suka samu hatsaniya. Za shi biko yana so kan da zai gida tun da akalla su iya riga ta zuwa. Ashe ka ji da yake baka da mutunci. Wai ya dawo ya kaɗe wai soja. Ko a duniya ka kaɗe ni
Ina ba wai ina kike?
Keke dai yana bariki. Haka kawai wai sojan nan dan na kaɗe shi ya ce wai sai na cinye keken nan.
Ba abin da kai masa kaɗe shi kai.
Eh, ya ce sai na cinye keken nan, ya zaro bel zai fara tafka min, ni kuma na ji tsoro na gudu.
Cikin sojojin barikin nan wani soja?
Wani dogo ne baki yadda ka san ɗinya haka yake.
Ina jin ka da goro.
Shi kuwa.
Wannan kwa ka ga ba mutunci ne.
A yawon zan. Ki ai saki kiroshi kekenka. Ni zan je barikin da kuma ka zo gida na ba ku. Eh, ba wani abu.
To ba shi fa da takardu dan ka tambayi takardu ne.
Ba komai, zan karɓo maka keke. Mu ne barikin sojan.
To.
Haka da.
To.
Malam
To na gode. Na gode.
Wallahi ka ci arziki. Dan kowa lahira wani yana cin arzikin wani.
Ba komai, kai haƙuri, zan karɓo maka keke, Allah ba mu alheri.
To Allah ka
Amarya, sai haƙuri ai. Wannan abin takaici ai da yawa ita ni babban takaici na ɗaya ma. Yaro kamar ɗan Alhaji irin wannan. Gashi nan yana yin bara. Babban takaici na ke. In ban da haƙuri ba mu da magani. Sai haƙuri.
Yaya, wata rana mu ma baran zami tun da wannan lamari ya kasance da haka. To ya zami ni wallahi ban san za mu shiga irin wannan hali ba.
Ai wannan yaro ya taƙaice mu. Wannan yaro ya taƙaice mu. Wannan yaro ya taƙaice mu.
Hajiya, duk wannan magana da kuke ku ƙyale ta kawai ku bata. Tunda dai haka ne, za mu je da ni da ɗan auta mu same shi mai shegen duka da ƙarfin jaraba ma da bala'i masu ya kawo mana gadon.
A'a, ba za a yi wannan ba. Ba za a raba, ba za ku raba mana abun kunya a gari ba. Kale shi kawai.
To Hajiya, kina gani fa tun daga lokacin da Alhaji ya mutu makaranta ma gaba ɗaya ta gagare na saboda Allah.
To ya za mu yi? Ya za mu yi? Sai dai mu yi haƙuri. Sai dai mu yi haƙuri.
Kai, saboda ba na so a shigo gurin nan fa aka kewaye gurin nan, amma kai ne gidan ne kai na kawo ka ba ka kai min nace ba ga ba kai ko nan ubanka ka ubanka kai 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 kai.
Ka raba gadon ɗan uwanku! Ka raba gadon yan uwanku!
Ka raba gadon yan uwanku! An raba gado! An raba gado! Da aka raba gado, aka rasa gado, aka nemi gado. Aka nemi gado, aka ce za a raba gado. Dan buhun uban masu gado, aka ce sun ci uban masu gado, in ci gado, in zauna a mazaunin gado. Ni ne mai gado, ni ne mai uban. Maganar gado ce ko?